Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko da aka fara wannan fafatawa, sai fadar ta yi tsit kamar babu mai rai, kowa hankalinsa na kan jaruman biyu. A wannan rana jama'a sun ga tsagoran ƙarfi, jarumta, juriya da zafin nama. Sai da aka shuɗe sa'a uku cur ana wannan gumurzu, ɗayansu bai samu yadda yake so ba, domin kare jini, biri jini ake yi. Kowa ya yanki kowa sau uku kuma duk sun fara jikata. Kawai ƙarfin hali suke yi. Yayin da jarumi Zawaru ya ga lamarin ya yi tsauri, sai ya fara amfani da ƙarfin tsafi inda ya buso wa Uzairu iskar bakinsa. Take iskar ta zama wuta, ko da wutar ta fashe jikin Uzairu sai ta zama ruwa. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan. Haka dai Zawaru ya yi ta watsa wa Uzairu abubuwan cutarwa iri-iri, kala-kala, har kala 100, amma babu wanda ya masa lahani, kasancewar shi Uzairu yana karanta waɗansu addu'o'i a zuciyarsa. Ana cikin wannan hali ne Boka Makanun ya bayyana a sararin samaniya bisa wani aljini. Kafin jarumi Uzairu ya waigo baya ya gan shi, tuni ya nuna shi da ɗan yatsansa. Kawai sai wani haske ya bugi bayan jarumi Uzairu. Uzairu ya faɗi ƙasa yana mai numfashi sama-sama. Ko daga nan haka sai Zawaru ya rugo kansa ya ɗaga takwabinsa sama zai sare masa kai. Amma sai Boka Makanun ya daka masa tsawa ya ce, "Kul ka kashe shi." Cikin matuƙar damuwa da sanyin jiki Zawaru ya sauke takwabinsa ƙas a hankali yana mai duba mahaifin nasa cikin yanayin mamaki. A lokacin ne Sarauniya Lazira ta miƙe tsaye ta taho gaban Boka Makanun wanda ya sauko ƙasa-ƙasa dab da ƙasa. Lazira ta dubi Boka Makanun ido da ido ta ce, "Ya kai sarkin bokaye, me yasa ka hana ɗanka kashe wannan maƙi namu?" Makanun ya yi murmushi sannan ya risana ya kwashi gaisuwa ya ce, "Ki gafarce ni ranki ya daɗe, ina da dalili mai ƙarfi, amma zan sanar da ke idan mun kaɗaita domin al'amarin na da buƙatar sirri." Ko da jin haka sai ita ma ta yi murmushi. Nan take ta bayar da sanarwar cewa sai jibi war haka kowa ya dawo fada don jin hukuncin da za ta yanke. Nan dai Sarauniya Lazira, Boka Makanun da sauran fadawansa suka shige cikin gidan sarautar. Sauran jama'a kuwa suka watse. Wannan shine abin da ya faru a fadar Sarauniya Lazira bayan bayyanar jarumi Uzairu bin Yaƙub. A can birnin Damsur kuwa mahaifiyar Uzairu Rashidat ta kasance cikin tashin hankali da damuwa domin tun safe ta nemi ɗan nata ta rasa. Al'amarin da ya jefa ta cikin matuƙar damuwa kenan, ta kasa zaune ta kasa tsaye, bisa dole ta fita cigiyarsa, ta shiga wannan gida ta fita wancan gida, har magariba ta doso ba ta ga wanda ya gan shi ba. A ƙa'ida kullum da sassafe Uzairu ke zuwa gonar wani attajiri ya yi aiki a biya shi, kuma baya wuce sa'a 3 a can yake dawowa gida. To amma a wannan rana bai je can ɗin ba. Lokacin da Rashidat ta gaji da yawon neman Uzairu ba ta gan shi ba. Lokacin da Rashidat ta gaji da yawon neman Uzairu ba ta gan shi ba, sai hankalinta ya ƙara da gunzuma fiye da koyaushe. Ba ta san sa'ad da ta fara zubar da hawaye ba. Nan dai ta yanke shawarar zuwa gidan Sarki Maras ta sanar da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ta nufi gidan. Da zuwa ta iska Sarki Maras tare da 'yan fadawansa su biyar a zaune. Gaba ɗayansu dattijai ne 'yan kimanin shekaru 80 da ɗoriya. Abin da zai baiwa mutum mamaki shine babu komai a cikin fadar Sarki Maras face wani buzu guda ɗaya a tsakiya, sai kuma tabarmar kaurami da ta zagaye ko'ina. Rashidat ta shigo cikin fadar tana mai sallama, idanunta cike da hawaye. Cikin damuwa su duka suka ɗaga kai suka dube ta. Sarki Maras ya fara da amsa mata sallama. Sannan ya ce, "Ya ke Ummul Uzairu, me ya faru gare ki kika zo mana kina mai kuka?" Rashidat ta zauna tana fuskantar su, kanta na sunkuye ta ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa yau tun safe nake neman ɗana ban gan shi ba.
Bayan na karaɗe garin nan kaf ban gan shi ba, kuma ban ji ɗuriyar shi ba, sai na ji na kasa samun sukuni da kwanciyar hankali. Ko da Rashidat ta zo nan a zancenta, sai hankalin Sarki Maras da na sauran 'yan majalisar ya dugunzuma, duk suka ruɗe. Sarki Maras ya miƙe tsaye ya fara kai komo, sannan ya koma ya zauna ya dubi Rashidat ya ce, "Ya ke Ummul Uzairu, ki sani cewa labari ya zo mana cewa yau ana wani muhimmin taro a cikin birnin Rambalagas. Sarauniya ce ta shirya wannan taro don fitar da zakaran jaruman da za su yi mata wani gagarumin aiki. Tabbas ba na raba ɗaya biyu. Uzairu ya halarci wannan taro. Idan kuwa har ya je, komai zai iya faruwa ga lafiyarsa ko rayuwarsa, domin kin san cewa ko kaɗan mutanen birnin Rambalagas ba sa ƙaunar mu. Ke ko kazar garin nan ma ba sa son gani, bare mu kanmu." Sada Sarki Maras ya zo nan a zancensa, sai Rashidat ta sake ruɗewa fiye da da, ta ƙara fashewa da kuka, da ƙyar suka shawo kanta ta yi shiru. Sarki Maras ya ajiye zuciya, sannan ya dubi Rashidat ya yi ɗan murmushi ya ce, "Ya ke Ummul Uzairu, ki sani cewa muna alfahari da ɗanki a garin nan, domin babu wani gwarzon jarumi kamar sa. Don haka ba za mu zuba ido ba, kawai dole ne mu tura mu ga halin da yake ciki yanzu. Idan har sun illata shi ba za mu haƙura ba, sai dai mu yi yaƙi da su. Idan kuwa sun tsare shi, za mu so su ba mu shi bisa dole ko kuma a yi yaƙin. Abin da nake so da ke yanzu shine ki kwantar da hankalinki, ki koma gida ki kwanta abinki. Yanzu take zan aika da 'yan leƙen asiri su je su gano mini halin da Uzairu ke ciki. In ya so ki dawo gare ni gobe da safe don ki ji abin da za a yi." Rashidat ta ce, "Shikenan, na amince kuma na gode, Allah ya saka maka da alherinsa." Nan dai Rashidat ta yi sallama da su ta tafi. Tafiyar take da wuya sai Sarki Maras ya tura aka kira wani jarumi wai shi Mahasur. Mahasur jarumi ne na gaske kuma mai ɗumbin hikima da iya ƙulle-ƙulle da sanin tagun leƙen asiri. Kai komai tsananin tsaron gida Masur zai iya shigarsa ya ɗauko wani abu a ciki ba tare da an gan shi ba, kuma baya amfani da sihiri ko tsafi face tsagorar hikima da addu'o'i. Lokacin da Mahasur ya gurfana a gaban Sarki Maharas ya ji bayanin abin da ake ciki, sai ya risina cikin girmamawa ya ce, "Ya shugabana, ya kake so na yi? Shin kana so na gano lafiyar jarumi Uzairu ne ko kuwa kana son na sato shi ne ko da sun tsare shi?" Sarki Maharas ya ce, "Duk ina son ka yi abubuwan biyu, kuma lallai kada ka kuskura ka baro shi can, lallai ku taho tare." Masur ya kaɗa kai ce, "An gama ya shugabana." Kawai sai miƙe ya tafi gidansa don ya gabatar da shirye-shirye. Wannan shine abin da ya faru a fadar Sarki Maras na birnin Damsur, garin da shi kaɗai ne birnin ma'abuta addinin Musulunci a cikin ƙasar Rambalagas. A can birnin Rambalagas kuwa, bayan kowa ya watse daga filin fada, sai dogarai suka ɗauki jarumi Uzairu suka kai shi cikin kurkuku aka kulle shi. Duk da yana cikin kurkukun a cikin mawuyacin hali mai kama da suma ko gushewar hankali, sai da aka ɗaure shi da wata irin murtuƙeƙiyar sarƙa a kafafunsa da hannayensa don gudun kada ya farfaɗo ya zama alaƙaƙai. Kafin a ɗaura hannayen nasa sai da aka mai da su bayansa, ma'ana dai a rubda ciki aka kwantar da shi. Ita kuwa Sarauniya Lazira sai ta kaɗaita da Boka Makanon a cikin turakarta. In ka ɗauke wani ɗawisu guda ɗaya da ke kai komo a cikin turakar, babu wani abu mai rai face su biyu. Gaba ɗaya tagogin ɗakin ƙofofinsu a rufe suke don kada kowa ya ji abin da za su zanta, duk da cewa kuwa girman turakar ya wuce misali, wacce ƙawatuwarta ta fi gaban bayanin mai bayani a cikin kwana 3. Boka Makanon na tsaye a gaban gadon Lazira tamkar gunki, ko kyakkyawan motsi baya yi. Ita kuwa tana zaune tana mai numfashi har kyakkyawan haƙoranta suka bayyana ta ce, "Ya kai sarkin bokaye, ina sauraron ka don ka gaya min dalilin da ya sa ka hana a kashe jarumi Uzairu. Ka sani cewa a halin yanzu babu abin da na tsana a duniya sama da jarumi Uzairu." Cikin mamaki Boka Makanon ya dubi Gimbiya Lazira ya ce, "Ya shugabata, me yasa kika tsane shi fiye da komai?" Lazira ta ce, "Saboda ya zama kishiyata a fagen kyau." Kurjin haka sai Makanon ya ajiye zuciya ce, "Na rantse da darajar tsafi, Duk iya bincike na a cikin taskar tsafi ban taɓa ganin wani maluki mai kyawun jarumi Uzairu ba. Inda mace ce shi da ya gama da dukkan matan duniya. Ya shugabata, ki sani cewa abin da ya sa na tsirar da rayuwar Uzairu abu biyu ne. Abu na farko shine babu wanda zai iya jagorantar tafiyan nan da za a yi don biyan buƙatar ki har a samu nasara face jarumi Uzairu. Dalili na biyu shine ina buƙatar rawanin Sarki Mashkur na birnin Hindu da kwagiran Sarki Huncul na birnin Sin da kuma alkyabbar Sarki Ardawana na birnin Rum. Duk matsafin da ya mallaki waɗannan abubuwa uku ya gama samun sirrikan tsafin duniya, babu wani malukin da ya isa ya sami nasara a kansa. Ko da Boka Makanon ya zo nan a zancensa, sai Sarauniya Lazira ta dube shi cikin tsananin mamaki ta ce, "Ya kai sarkin bokaye, kai sani cewa a duk iya tunanina duk duniyan nan kaf babu mai tarin sihirin tsafi tamkar ka. Don me kake buƙatar waɗansu sihirin daga wajen waɗannan sarakunan uku?" Yayin da Boka Makanon ya ji wannan tambaya, sai ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya ce, "Ya shugabata, ai abin da baki sani ba shine tsafi kogi ne wanda baya kafewa, kuma babu wanda ya san iyakar zurfinsa. Duk ƙoƙarin mutum sai dai ya yi nutso a cikinsa ya ɗebo iya rabonsa, amma bai isa ya kwashe komai ba. A wannan zamanin da muke ciki gaba ɗayan sirrin tsafin da ke kai komo ya ƙare a wajen mutum huɗu. Mutum na farko ni ne, sauran mutum ukun kuwa su ne waɗannan sarakuna guda uku. Ba su san iyakar nawa sirrin ba, ni ma ban san nasu ba. Haka kuma su ma tsakaninsu babu wanda ya san na wani, kowa ya riƙe sirrinsa. A halin yanzu sun rabu akan kowannensu zai je ya yi bincike tsawon kwana 30 don su gano hanyar da za su bi su ga ƙarshen ki, kamar yadda na yi miki bayani a cikin wasiƙar da tsuntsuwa Lahasil ta kawo miki. Sai sun sake haɗuwa a fadar Huncul, sannan za mu ji sakamakon binciken kowannensu. Ya shugabata, ki sani cewa wannan tunani da kika yi na tara zaratan jaruman ƙasar nan don sato sarakunan uku ya bani damar cika burina na duniya. Don haka na yi matuƙar farin ciki da shi. Ina tabbatar miki da cewar idan na mallaki waɗannan abubuwa guda uku, tabbas mulkinki da dukiyarki za su yi shaharar da har abada ba za a taɓa mancewa da su ba, komai nisan zamani. Sada Boka Makanon ya zo nan a zancensa, sai farin ciki ya lulluɓe Sarauniya Lazira. Nan dai suka tattauna akan yadda za a shirya tafiyar zaratan jaruman, sannan suka yi sallama. Ya shafi gemunsa ya ɓace ɓat kamar walƙiya. Wani sirrin wanda Sarauniya Lazira ba ta sani ba shine burin Boka Makanon guda uku ne a duniya, ba guda ɗaya ba. Buri na farko shine mallakar rawani, kwagiri da alkyabbar tsafi da sarakuna uku. Buri na biyu shine mallakar ita kanta Sarauniya Lazira da kuma mulkin ƙasar Lambaragas. Fiye da shekaru 15 baya Boka Makanon ya so ya mallaki ƙasar Lambaragas, amma sai mulkin ya gagare shi, duk da cewa kuwa ya sami nasarar hallaka mahaifin Sarauniya Lazira a sirrance. Bincikensa na tsafi ya tabbatar masa da cewar bai isa ya hau kan karagar mulkin ƙasar Lambaragas ba har sai ya mallaki waɗannan abubuwan tsafi guda uku. Ba don komai ba sai don sihirin da ke jikin karagar mulkin. Sihirin kuwa shine duk wanda ya zauna a kan karagar, in dai bai kasance jinin gidan ba, take jinin jikinsa zai tsotse. A ƙa'idar al'adar mutanen ƙasar, duk wanda ya zama sarki dole ne ya hau kan wannan tsafaffiyar karagar mulki. Fiye da shekaru 100 baya ana amfani da karagar wacce aka ƙera ta da zallar lu'u-lu'u. An sha jarraba wani al'amari an tabbatar da gaskiyar hakan, don mutum 999 ne suka hallaka a ƙoƙarinsu na hawa karagar bayan sun kashe wanda ke kai. Bisa wannan dalili ne kowa ke tsoron ya zama cikon na dubun. Boka Makano ya tabbatar da cewar in dai ya samu waɗannan abubuwa uku, muddin yana tare da su, zai iya zama a kan karagar ba tare da jininsa ya tsotse ba.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.